Assalamu alaikum, ‘yan uwana ‘yan Arewa. A yau zan yi magana ne akan kisan gilla da aka yi wa ‘yan uwanmu musulmai ‘yan Arewa a hanyar su ta dawowa ta Edo. Amma kafin in gama wannan bidiyo, don girman Allah ina roƙon ‘yan uwa ku yi sharing wannan bidiyo. Domin wannan bidiyo na ya sha bamban da dukkanin waɗanda suka fito suke magana. Me yasa? A koda yaushe magana ɗaya muke. A koda yaushe kawai surutai muke a baki wanda babu abin da ta canza. Ƙasar Najeriya da hukumominta da shugabanninta ƙasa ce da bata san muhimmancin rayuwar ɗan adam ba. Ƙasa ce wacce yau za a iya kashe mutum 100, a yi kidnapping mutum 100, kuma babu wata girgiza da za ta yi ko hoɓɓasa da za ta yi ta je ta ƙwato waɗannan mutane, ta binciko waɗannan mutanen da suka yi kisa domin a aiwatar da hukunci da ya kamata a kansu. Waɗannan mutane tsinannu, ‘ya'yan aladu, ‘ya'yan aladu kuma tsinannu, shegu na Edo, Inyamurai da suke kashe mana ‘yan uwanmu. Waɗancan watanni da suka gabata sun kashe mana ‘yan uwa waɗanda suke dawowa daga Maulidi, ‘yan uwa musulmai, mutane da dama suka kashe, amma aka yi surutai a baki kuma abin nan ya wuce. An kashe mana mutane daban-daban a kudu. Mataki za a ɗauka kawai, amma ba waɗannan maganganu da muke ba. Matakin da za a ɗauka har gwamnati hankalinta ta dawo kanta, hankalinta ta dawo jikinta, ya ɗauki mataki ita ce waɗannan dukkanin 'yan uwansu na Arewa a sallame su, a rufe dukkanin shagunansu, a kora su zuwa garinsu. Idan aka kora su zuwa garinsu, abinda kuma za a yi kai tsaye shine a yi gangami. Dukkanin 'yan Arewa su yi gangami su tunkari jihar Edo. Dukansu su nawa ne? Allah subhanahu wataala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Yace ku yi tanadi, ku tanadi dukkanin wani kaya da makami na fada wanda za ku tunkari maƙiya addinin musulunci da shi. Waɗannan mutane idan aka musu irin wannan hauka da suke yi kai tsaye, wallahi za su dawo hayyacinsu, kuma gwamnati za ta dawo hayyacinta ta ɗauki mataki. Mataki ita ce kisa, wanda ya kashe a kashe shi. Allah subhanahu wataala cewa yayi, yace walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Don haka waɗannan mutane da suke kashe mana ƴan uwa musulmai, kai tsaye abin da ya kamata shine a ɗauki matakin kisa a kansu. Tunda gwamnati ba za ta yi ba, kuma mun san ba za ta yi ba, sai dai mu yaudari kanmu mu ce za a ɗauki mataki. Wannan gangamin kaɗai za a yi a tunkari jihar nan ne kaɗai ya kamata a ce an ɗauki mataki. Idan gwamnatin ta ga dama a lokacin ta yi, in ba ta ga dama mu kuma mun tafi mu musu abin da suka mana. Allah subhanahu wataala cewa yace in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yace idan fa suka soke ku kuna jin zafi, to haka su ma suke jin zafi. Sai dai kuma ku kuna nema, kuna kuma tsammanin abin da su ba sa tsammani, ita ce aljanna. Idan su suka kashe ku kuka kashe su, tamkar aladu ne suka mutu, domin ma'awahum jahannam, ƙarshen su wuta ce. Saboda haka waɗannan mutanen babu abin da ya kamata a yanzu mu yi kamar ɗaukar mataki. Ɗaukar mataki ita ce tanadi, ita ce gangami da kuma tunkarin inda suke. Wannan kaɗai ita ce abin da za mu yi gwamnati ta dawo hayyacinta, ta ɗauki mataki akan waɗannan tsinannu marasa albarka. Abin da yasa suke yi kuma suke ci gaba da yi, ba a ɗaukan mataki a kansu. Sun yi na ɗaya, sun yi na biyu, sun yi na uku. Kai wanda kake ganin bidiyo nan da kake ganin cewa na tsaurara, ko kai attajiri ne kake ganin ba za ka bi hanyar ba, akwai fa ɓacin rana, akwai lalacewan jirgi, akwai kuma ɓacin rana na abubuwa daban-daban da ƙaddara da za ta iya biyo da kai ta hanyar a lokacin baka san ya za ka tsinci kanka ba. Idan ba a ɗauki mataki ba, haka za mu zamanto cikin ƙasƙantattu. Kuma addinin musulunci addini ne mai izza, addini ne mai daraja. Da a zamanin sahabbai ne aka kashe musulmi ɗaya a irin wannan wajen, wallahi sai an yi gangami, an tafi an ƙaddamar da yaƙi a kansu, kuma an ƙaddamar da abin da ya dace domin a ƙwato ‘yanci da kuma jinin wannan musulmi ɗayan. Amma waɗannan rayuka ne guda 24 aka dake su, aka faffasa musu kai, aka ƙona su ƙonawa Bidiyon da duk wanda ya gani sai zuciyarsa ta girgiza, sai hankalinsa ya tashi. Saboda haka 'yan uwa musulmai, 'yan arewa, wannan ita ce mataki ɗaya da za mu ɗauka. Wannan mataki da za mu ɗauka akan waɗannan 'ya'yan tsinannu marasa albarka, ina mai tabbatar muku idan muka sallami 'yan uwan suka koma muka tunkare su da yaƙi gadan-gadan, to ina mai tabbatar mana wallahi za mu huta, za mu samu cikakkiyar 'yanci a wannan ƙasar. Mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su dukkanin abubuwa da ya kamata, amma a ce an kashe mana, mu mun ƙi kashe musu, mun ba su wajen zama, mun ba su shaguna, mun ba su matsugunni, su kuma tsinannu da ba su san halacci ba suke mana wannan. Addinin musulunci ya koyar da mu zaman lafiya, amma bai koyar da mu idan aka wulaƙanta mu, aka illata mu, aka kashe mu ko mun shiru ba. Ɗaukar mataki ita ce abin da ya kamata, tunda gwamnatin ƙasar ba za ta ɗauki mataki ba sai dai ta cika baki a kama su a binciko su. In aka binciko su ba abin da za a musu, wallahi barin su za a yi, ko su wasu 'yan shekaru a cikin gidan yari. Kuma ba haka ba ne abin da ya kamata. Shi yasa suke ci gaba da yi, 'ya'yan tsinannu marasa albarka.